قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu na ɓangaren tajwidi da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga Algwani Babagana Ibrahim da riwaya ta Warshu Annafi min tariq Lazrak bi tawassuti maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazrak wadda muka saurara daga bakin Algwani Baba Gana Ibrahim. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Samir Yaqub. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya da muka saurara daga bakin Malam Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Alif Lam Mim. Wannan sura, suratu Sajda, ita ma makiyya ce wadda malamai sun yi bayani a wato tana da falaloli masu yawa sosai. Kaɗan daga ciki hadithin da ya tabbata cikin sahihain, wato Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana karanta wannan sura a ranar Juma'a, wato sallah asubahi. A raka'an farko yana karanta suratul Fatiha, sannan tare da wannan sura, suratul Sajda. A raka'a ta biyu sai ya karanta suratul Fatiha tare da suratul Insan, wato suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, zuwa ƙarshen ta. To kuma ana so a karanta kowanne daga cikin su zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da sunna ta nuna. Sai abu na biyu, ya tabbata hadithin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, wanda ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kullum da daddare baya bacci, wato sai ya karanta wannan sura da ita da suratul Mulk. Abinda hadithin yake nunawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yawaita karatun wannan sura, suratul Sajda da kuma suratul Mulk, wato cikin dare kafin ya kwanta, kamar yadda wasu hadisai suka nuna da suratul Isra, haka da suratul Zumar, duk suna cikin surorin da yake karanta su cikin dare kafin ya kwanta. To saboda haka da wannan ne za mu fahimci cewa wannan sura tana da falala sosai. Allah yake cewa Alif Lam Mim, wato waɗannan harufa kamar yadda muka yi bayani, Allah subhanahu wata'ala ne kacal ya keɓanta da saninsu. Suna cikin fawatihu suwar ko huruful muqatta'a wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta da saninsu. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah ya ƙara masu yadda, ya ce Alƙur'ani ya kasu gida huɗu kamar yadda muka taɓa bayani. Akwai kashin farko, babu wanda ya san ma'anansa sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar farkon wannan suran da irin su Hawamim da su Qaf da su Nun wal Qalami da su Yasin da sauransu. Akwai malaman tafsiri da suka yi rubutu, sun yi ƙoƙarin ƙwaƙulo ma'anansu, ire-iren su Ibn Juzai, amma dai zance mafi inganci gaskiya Allahu a'lam bi muradihi. Sai kashi na biyu shine malamai suke sanin wasu ayoyi na Alƙur'ani saboda mutashabihat ne, a gane suna buƙatan bincike. An gane ko kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, da inda Allah yake cewa nazzala alayka asar nazzala alayka kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat.
To saboda haka ukhar mutashabihat ɗin nan zaka ga mafi yawanci malamai suka fi wato gane ma'anoninsu. Kashi na uku wanda Larabawa suna sani, da ko duk wanda ya san Larabci ana karantawa zai gane me ake cewa. Kashi na huɗu, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, shine kowane mutum musulmi dole ya san ma'anan shi, in kuma bai san ma'anansu ba to ba za a masa uzuri ba akan sanin wato ma'anan waɗannan ayoyi ɗin. A tanzilul kitabi la raiba fihi, wato saukakken littafi ne wanda babu kokonto a cikinsa, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai ga baki ɗaya. Am yaqulu naftara, am a nan bi ma'ana bal. Am a Larabci, kamar yadda Ibn Malik ya kawo a alfiyarsa, tana zuwa da ma'anoni guda biyar. Tana zuwa da ma'anan munqati'a, wato bal kenan al-idrabiyya. Am yaqulu naftara, bal yaqulu naftarahu, a'aha, wato bal kana al-kufaru yaquluna iftarahu, wato kafirai sun kasance suna cewa ya kirkiri Alqur'ani ne, tunda suna cewa Alqur'ani ai annabi ya kirkire ne, wasu su ce ai kalmomi ne na waƙa, wasu ce ai dan boka ne ya zo da abubuwan sihiri ne, da dai sauran maganganu da suka kasance suna yi, kamar yadda wato ya tabbata a wasu ayoyi. Bal huwa alhaqqu min rabbika, shi Alqur'ani wato gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, litunzira qauman, domin ka yi ma wasu mutane wa'azi, ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, wanda wato wani mai gargaɗi bai zo musu ba kafin ka. Idan ka masu wa'azi, ka masu gargaɗi, lalle za su shiga cikin shiryayyu insha Allahu ta'ala. Za a samu wanda za su karɓi addinin Musulunci. Malamai suka ce ai akwai annabawan da suka rigayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka ce ana nufin wato irin wanda suka shuɗe, suka zama na ahlul fatra kenan. Wato annabi ya zo amma lokacin annabi ya riga ya shuɗe, su kuma wato ya same su a lokacin wato ba a turo masu annabi ba. An gane, kamar ahlul fatra da sauransu. Akwai wani malaman da suka yi taujihin ayan da cewa su ake nufi. Allahu alladhi khalaqa as-samawat, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, wal arda, da kasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyam, a kwanaki wato guda shida, thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita a al'arshi. Haka Allah ya bayanin ta cewa wurare da dama ya halicci sammai ƙasai bakwai da ƙasai bakwai a cikin kwana shida, kamar yadda ya faɗa tun cikin Suratul Fussilat: Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائل ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. ثم استوى على العرش, sannan ya daidaita akan al'arshi. Daidaitan nan wato ba za ka tambaya ba shin zaune yake, a shingiɗe yake, a tsaye yake, wannan kuskure ne tambaya. Shi yasa wani mutum, kamar yadda ya tabbata a littattafai da dama, ya tambayi al'imamu Malik ibn Anas rahmatullahi ta'ala alai, yake cewa Allah ya ce ar-Rahmanu alal arshi stawa, tunda ayoyin alal arshi stawa ɗin nan sun kai guda bakwai wanda suka zo a wannan siga, cewa Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, to ya daidaituwan yake? Sai Imamu Malik yake ce masa, Ibnu Anas rahmatullahi ta'ala alai, al-istiwa ma'lumun wal kayf majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu biɗa. A wata riwaya, akhrijuhu la araka illa sahiba aw sahibu bid'atin. Ina fata an gane ko. So saboda haka wannan ayoyin tana cikin ayoyi da ake ta ce ka ce sosai dai a tsakanin Ahlus sunna da dai sauransu. Sai sun mastawa al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi, istiwa'un yaliqu bi jalalihi. Kawai shikenan mutum ya hutan makansa daidaituwan da yake wato daidai da girmansa da kuma zatinsa, wanda shikenan ba sai mutum ya ce yana shingiɗe ne ko yana zaune ko a'a, yake daidai da girmansa da wato isansa. An gane ko? Malakun min dunihi min waliyyin wala shafi', ba ku da wani koma bayan Allah wanda zai jibinci lamarinku ko kuma wanda zai cece ku. Afala tatadhakkarun, shin ba za ku ɗau izina akan haka ba? Tunda ranar tashi alƙiyama babu wanda zai iya Zuwa ya kare mutum daga a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ko duk wannan kawai ya gamata mutum ya tsaya ya yi ya aikata ayyuka masu kyawu. Ina fata ana tare da ni. A tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala ke ta yudabbiru al'amra, wato yana jujjuya al'amarinsa yanda yake so, minas sama'i, daga sama zuwa ƙasa, ya turo mala'iku, wato wanda ya ke so su aikata wani abu, ko dukkan kowa da aikin da aka wakilta shi da shi, su zo su yi abin da aka wakilta shi kuma su koma da abubuwan da umarnin da aka ba su, aikin da aka ce su zo su yi. An gane ko? Kowa idan ya gama aikinsa shine thumma ya'ruju ilaihi, zai koma da saƙon, wato sakamakon aikin da aka wakilta shi ya zo ya yi a sararin duniya. An gane ko? Fi yawmin, a wani ne, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Yinin da mala'iku suke daga sama zuwa ƙasa su koma, mu a ƙirganmu, a shekarunmu, a ƙirgan kwanakinmu, wato a su suna zuwa a yini ɗaya ne, amma mu a ƙirgan kwanakinmu gwargwadon shekara 1000 ne. An gane ko? Kuma irin wannan ya maimaitu can cikin suratul hajji: wa yasta'jilunaka bil azabi walan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. A cikin suratul ma'arij, ta'rujul mala'ika والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما تعدون، كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. To sai malamai suka ce, shin a nan da Allah yake cewa kana miqdaru 50,000 sana, a dukan abu ɗaya ne ko kowane nashi daban ne? Suka ce a'a, kowane nashi daban ne. Nan maganan da ake a nan shine na aikin da mala'iku suke yi, saukowan da suke daga sama zuwa ƙasa da koma wanda za su yi yini ɗaya, wanda in sun zo daga safe, misali an turo su zuwa la'asar, mala'ika ya koma ya je ya ba da aikin da aka wakilta shi da shi a yini ɗaya. An gane? Inda za mu za a ce mutum ya yi tafiya zuwa sama ɗin, za ka samu na'urar da tafi kowane wato sauri, ko da a ce jirgin da ya fi kowane sauri ne, sai mutum ya yi shekara ɗaya ɗaya har 1000 kafin ya isa can sama ɗin. Ta cikin suratul hajji kuma da Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ana maganan kwanaki shidan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6. To kowane yini ɗaya shine inda za mu ƙirga shi a lissafin mu, wato za mu samu shekara 1000 ne da Allah ce ya halicci sammai bakwai da ƙasai cikin kwana 6. Ina fata an gane, na suratul hajji kenan. Na suratul ma'arij, kana miqdaruhu 50,000 sana, wannan ana maganar ranar tashin alkiyama kenan, ran da za a tsaya a yi hisabi. A wannan yini ɗaya ne, amma inda za mu ƙirga shi a kwanakinmu mu a nan duniya wanda muke lissafi, wato kamar shekara nawa ne? 50,000 sana, kamar shekara wato 50,000 ne. Ina fata ana tare da ni. Wannan shine taujihin ayoyin guda uku. Zalika alimul ghaib, wannan dai shine masana abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da yake bayyane, al-azizur rahim, kuma shine mabuwayi sannan mai jin kai. A wannan idan muka lura da Allah yake cewa alif lam, wannan madda ana kiranta almaddul lazim alharfiyul musaqqal, ana jin ta harka shida. Mim ita kuma almaddul lazim alharfiyul almukhaffaf, ita ma shida ake jin ta. Bambancin su, a lam din musaqqal ana idghami, tunda idan muka ce alif lam, mun shigar da wato madda ta alif din a cikin mimun, mun samu idghami kenan. Mim kuma wannan babu wani idghami a ciki. An gane ko? Shi yasa ta zama mana lazim al-harfiyul mukhaffaf. Sai alif din haka ake so a ce, ba a so a ce alif. Akwai wanda suke cewa alif lamim, wannan kuskure ne, sai dai alif. Akwai bambanci tsakanin alif da alif. Wannan Laraba ba su da alif, sai dai alif. Tanzilul kitab, tanzilul kitab, wannan al-ikhfa'ul haqiqi ne. La raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah, Warsh yana da taqlil a nan, am yaquluna iftarah. Kuma ka'ida wajen malamai na qira'at na alqur'ani, At-tarqiq wa tafkhim la yajtami'ani. Wato idan za ka yi mawarshu taklili ko yamala ko baina baina yamala karama, to ba maganan tafkhimi ya kwaranye, ba maganan ba za a zo da tafkhimi ba. Shine at-tafkhim wa tarqiq la yajtami'ani fi kalmatin wahida aw fi harfin wahidin. Am yaquluna iftara, an gane Hafsu kuma naftara, bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum ma atahum. Warshi yana da yamala karama tare da jan madda harka shida. Min nadirin min qablika, wato al-khafa'ul haqiqi, an gane, la'allahum yahtadun. Allahu alladhi khalaqa as-samawat, haka ake son nabara ta kasance khalaqa as-samawat ba khalaqa as-samawati ba. Akwai bambanci da khalaqa as-samawati da khalaqa as-samawat. An fi so a ce khalaqa as-samawati wal ard wa ma bainahuma. Warshi yana karanta wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa, thumma stawa, laysa thumma stawa, thumma stawa ala al-arsh. Warsh thumma stawa ala al-arsh, wato da ya mala karama. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amr, warsh yudabbiru al-amra, wato tare da tarqiqi na ra'un yudabbiru, saboda ka'ida ne na warshin, duk inda aka samu ra'un da damma ko fata, indi abin da ya rigaye ta mai kasra ne yana siranta. Yudabbiru warshi min tariqi lazraq, an gane, sabanin tariqul asbahani, an gane ko. Shi yasa Imam Shatibi ya ce wa raqaqa warshin kullu ra'in wa qablaha musakkanatan ya Awal kasr musala wa lam yara faslan sakinan suwa harfi sila suwa al-kha fa kammala wa fakhamaha fi al-a'jami wa fi iram wa takririha hatta أو تكريرها حتى يرى متعدلا وفي شر عنه يرقع كلهم وحيران بالتفخيم بعض تقبل. Har dai zuwa dai auka ma kala har zuwa ƙarshen babin. Ina fata wadi. Minas sama'i ila al-ard, anan yana da fuska biyu, yana da ibdal, yana da tashili. Amma irin waɗannan masail ɗin an fi gabatar da wato ibdal, ibdalin ya a hamza ta biyu a maddiya, minas sama'i ila al-ard, ila al-ard, ko minas sama'i ila al-ard, minas sama'i ila al-ard. Shi ma dai tasirin an yi saɓani wajen furucinsa, amma wasu na cewa shine a mai da hamza ha da'ifa. Wannan tarifin mutaqaddimin kenan. Amma su al-Imam Shatibi tarifin su shi yafi dacewa, an gane ko, shine bainal hamza wal harfi alladhi tujanisuhu. Idan ya kasance a hamza maksura bainaha wa bainal ya, hamza madmuma bainal hamza wa bainal waw, wal maftuha bainaha wa bainal alifi. Shi ya ce shi yasa wal ibdal ukhra al hamzatayn bi kullum idza sakanat azmun ka adama uhila. Akwai inda da yayi ta'rifin a can ƙarshen babul hamzil mufrad. To saboda haka ta'rifin na baina baina din, baina ma huwa wal harfu alladhi minhu ushkila, haka ya faɗa a baitin. To ta'rifin baina baina shi yafi dacewa fiye da a ce at-tashil shine huwa nutqu, huwa nutuq bil ha'i da'ifa. To wannan ta'rifin shi ma akwai wanda suke ganin sa, an gane ko. To amma dai baina baina shi yafi ƙarfi. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Mimma ɗinnan haɗaɗɗiya ce, an gane ko, wanda darasin gaba insha Allah za mu zo mu yi bayani akan mimma wanda take rababbiya a cikin Alƙur'ani da kuma haɗaɗɗiya. Amma anan idan muka lura haɗaɗɗiya ne, insha Allah za mu zo da allonmu. A mun manto allo ne yau mu zo da shi ba, amma za mu zo da shi insha Allah mu ci gaba da bayani akan wato kalmomin da suke rabe a Ƙur'ani a rubuce da kuma wanda suke wato a haɗe insha Allah darasi na gaba. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.